Ina bayar da cikakken goyon baya. Abin da nake nufi shine ya zama wajibi su mallaki makaman missile domin wasu ƙasashen ma suna da su. Kafin sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da ƙasar Iran, Donald Trump ya jefo wani abu mai tada hankali da ya shafi Isra'ila a cikin kalaman da ka iya sauya alƙiblar muhawara kan makomar ƙarfin sojojin Iran. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi watsi da batun neman a raba Iran gaba ɗaya da rumbun makamanta masu linzami, wato ballistic missile. Ya yi wannan jawabi ne a yayin da yake gargaɗin cewa jiragen yaƙin Amurka masu jefa bama-bamai za su dawo gadan-gadan idan har Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta gaza mutunta sabuwar yarjejeniyar da aka kulla. Wanda masu sauraro, wannan gauraya ta ban mamaki tsakanin sasanci da kuma barazana ta fito da irin raunin da ke tattare da nasarar diplomasiya da aka samu tsakanin Amurka da Iran. A yanzu haka dukkan ɓangarori biyun sun shirya fuskantar tattaunawar da za ta tantance ko tsagaita wutar ta koma dawwammamen zama lafiya ko kuma za a koma gidan jiya na musayar wuta gadan-gadan. A cewar shugaban na Amurka, saran Iran ba za ta mallaki ko makami ɗaya ba, yayin da wasu manyan ƙasashen yankin ke ci gaba da riƙe nasu rumbun makaman tsantsan yaudara ce. Ga abin da yake cewa: "Don haka za mu yi aiki kafa da kafa da ƙasashen Tekun Fasha domin duba batutuwan da ba na nukiliya ba, kamar makamai masu linzami na yau da kullum waɗanda za mu tattauna a kai, kuma tare da bayar da goyon baya. Abin da nake nufi shine ya zama wajibi su mallaki makaman missile domin wasu ma suna da su. Wasu na cewa bai kamata mu ba su damar ko makamin missile guda ɗaya ba, amma fa ina da wasu abokan arziki. Ina son wasu daga cikin waɗannan mutanen, sai dai ban ga kamar suna da wayo a wannan fasalin ba. Sukan ce, 'Ranka ya daɗe, bai kamata ka bari su mallaki kowanne irin makamin missile ba.' Sai na ce, 'To me kuke so na yi? Shin zan bar Saudiya ta mallaki makaman missile ne amma su kuma na hana su?' Suka amsa min da cewa, 'Eh, ranka ya daɗe, ba haka abin yake tafiya ba.' Kun gane, wai ba haka abin yake tafiya ba. Kuma makaman ma ba su ne ainihin matsalar ba, domin makaman suna yin barna ne a ɗan wani wuri kaɗan, amma ba sa tarwatsa duniya baki ɗaya. Sai dai masu sauraro, duk da wannan sassauta kalaman nashi kan makamai masu linzami na yau da kullum, Trump ya jaddada cewa shirin makaman na Iran zai ci gaba da kasancewa kan teburin tattaunawa yayin da jami'an Amurka da Iran suke ganawa a Switzerland bayan sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna a ranar Juma'a. Ya tabbatar da cewa tattaunawar za ta ƙunshi batun sinadarin uranium na Iran da aka sarrafa, ayyukanta na nukiliya da kuma goyon bayan da take ba wa ƙungiyoyin 'yan amshin shata a yankin, inda ya siffanta su a matsayin muhimmin batutuwa na gaba-gaba a kashi na biyu na tattaunawar. Amma a cewar wasu daga cikin jami'an Amurka, wannan yarjejeniya ta wucin gadi ta ƙunshi wani ƙaramin sashi ne kawai da ke magana kan shirin nukiliyar Iran, kuma sun tsara mafi ƙarancin sharaɗi don mayar da sinadarin uranium na Tehran da ya kusa kaiwa matakin ƙera makamai mara amfani. A cewar su, za su buƙaci a rage ƙarfin sinadarin da aka sarrafa zuwa wani mataki mafi kankanta, ƙarƙashin kulawar Hukumar Kula da Makamashi ta Duniya, wato IAEA. Sai dai wasu daga cikin jami'an Amurkan sun nuna cewa wannan ya zama tamkar wani mataki ne kawai na tattaunawar, inda suka ce kamata ya a ce Washington tana da aniyar matsa kaimi domin samun matakin kariya masu tsaurin gaske. A baya Trump ya bayyana cewa Amurka a ƙarshe tana son ta karɓe ikon sinadarin uranium wanda Iran ta sarrafa baki ɗaya. Ko da yake wannan buƙata bata bayyana ba a cikin tsarin da ake tattaunawa a kai a yanzu. A wannan tattaunawar, shugaban Amurka Donald Trump ya ce za su yi aiki kafa da kafa da mu domin mika wannan ɗanyen sinadarin da suka ikirari wanda ke can ƙarƙashin ƙasa sosai. Babu wanda zai iya isa gare shi. Don haka ba lallai ba ne mu gaggauta yin hakan, amma za mu iya yin shi cikin ƙanƙanin lokaci. Idan muka samu dama za mu yi, amma a halin yanzu muna da kyamarori a kowane sako da lungu a wurin. Babu wanda zai iya taɓawa, kuma idan suka kuskura suka yi hakan, za mu kai musu hari da makaman kariya na Patriot. Shikenan kuma za su ɓace, kuma sun san da hakan. Tattaunawar fasaha kan cire dukkan tarin sinadarin da aka sarrafa za ta fara aiki nan take. Za mu fara hakan nan take, kuma ba kamar Barack Hussein Obama ba, wanda ya aike wa Iran tarin tsabar kuɗi shaƙe kan jirgi. Duk wani tallafi da za su samu a ƙarƙashin wannan yarjejeniya dole ne su same shi bisa cancanta, kuma ba zai fito daga gare mu ba. Ba mu da alhakin ba su komai. Abin yana da tsauri sosai. Ba na damuwa da zama mai tsauri, amma kawai abin mamaki ne. Za ka iya zuba jari a ƙasa, za ka iya zuba jari a duk ƙasar da kake so, amma ba za ka iya zuba jari a can ba. Suna buƙatar zuba jari saboda mun yi musu barna ta kusa da dala tiriliyan 1.5, kuma watakila dala tiriliyan 2.
Don haka dole ne wani ya taimaka musu. To amma babu tabbaci fa game da wannan taimakon, sai dai watakila makwabtansu za su taimaka musu kaɗan, amma ban sani ba. Wannan ita ce irin ɓarnar da muka yi musu, kuma mu ba za mu zuba ko kobo ba. Akwai wani labarin ƙarya da na ji yana yawo, wani labarin ƙarya da ya shafi mutumin kirki, wato JD Vance. Ya yi wani furuci, furuci ne mai kyau kuma tabbatacce, sai dai sun rawaito shi a wata hanya ta daban mai ban mamaki, kuma wannan shine dalilin da ya sa na kira shi da labarin ƙarya. Babu wani shugaban ƙasa a tarihi da ya taɓa tsananta wa Iran fiye da ni, kuma sun san da haka. A gaskiya ma idan ba su mutunta yarjejeniya ba, ko kuma abubuwan da ba a ambata ba a cikin yarjejeniyar fahimtar juna, mai yiwuwa mu koma jefa musu bama-bamai har sai sun girmama shi sun karɓe shi. Ina fatan kun gane. Abin mamaki ne irin aikin da bamamai za su iya yi. Kawai ku kalli aikin da muka yi a Gaza, ku kalli Hamas. Hamas sun yi tsit, ba kwa jin ko ɗuriyar komai game da Hamas a yanzu. Kuma a yanzu muna ƙoƙarin ƙwace musu ɗamara ne. Kun sani sun girma da bindigogi a hannunsu. Ina ganin a zahiri ma a lokacin da aka haife su da bindiga suka fito. Don haka wannan ba ƙaramin aiki ba ne muka yi. Sai dai a gaskiya sun nuna halaye mai kyau idan aka yi la'akari da cewa wannan ba irin rayuwar da aka koya musu gudanarwa ba ne. Kuma dole ne mu kawo ƙarshen dukkan wani cin zarafi na Iran. Amma mun sani za a ci gaba da samun tashe-tashen hankula daga gare su da kuma kawo ƙarshen yaƙi da ta'addanci a Lebanon. Don haka batun Lebanon abu ne da za mu tsaya mu aiki sosai a kai. Wani ƙaramin ɓangare ne na babban al'amarin. A zahiri ma har yanzu yana tayar da kura sosai. Amma babban batun shine yarjejeniya da Iran, kuma a nan ne kuɗin yake, a nan ne ƙarfin yake. Amma suna da masu goyon bayan su Hezbollah, kuma dole ne a magance wannan matsalar ta wata hanyar. Za mu yi hakan. Ina ganin Isra'ila za ta iya yin aiki mafi kyau akan wannan. Sai da ban san ko mutanen suna son haka ba, watakila ma ba sa so, watakila ma Lebanon ɗin ba ta so. Dole ne ƙasar Lebanon ta zama jagoran mu a nan, kuma ta wani ɓangaren shugaban ƙasan da kansa zai zo. Prime Minister, shugaban ƙasa za su kawo mana ziyara nan ba da daɗewa ba a cikin mako 2 masu zuwa. Mutane ne wanda suke fuskantar rayuwa mai wahala domin suna tare da mugayen mutane masu tsaurin ra'ayi. Kuma abin ban mamaki shine yadda har yanzu akwai ƙasar Lebanon bayan dukkan abubuwan da suka faru. An zalunce su fiye da kowa. Ina tsammanin an ci zarafin su fiye da kima. Don haka faɗaɗa yarjejeniyar Abraham Accord shine abin da muke fatan za su cimma. Kuma ina ganin Saudiya ma idan suka karɓi ragamar jagoranci za su yi wa kansu babbar alfarma su karɓi wannan yarjejeniyar. UAE ma ta shiga da ƙyar a farko, amma yanzu ita ce ke cin gajiyarsa. Amma masu sauraro, a yau ake sa ran za a sanya hannu kan yarjejeniyar, sannan a fara tattaunawa a kanta idan Allah ya kai mu gobe ranar Juma'a. Trump zai sanya hannu, sannan shugaban ƙasar Iran ma zai sanya hannu. Kuma duk wani sabon lamari da ya fito za mu kawo muku update a kansa. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.